A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau Allah ya haɗa mu a wannan tasha mai farin jini mai albarka. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku asararu, addu'o'i na jalabi, dafa'i, magunguna, lakunkuna da sauransu. Kar a manta a danna subscribe da like don samun izinin amfani da wannan sirri. Wanda bai danna subscribe ba, bai yi like ba, to gaskiya ba mu ba shi izinin ya yi mana amfani da sirrin da muka ba da ba. A yau ma tafa ne da sirri na tsarin jiki na ban mamaki, sannan kuma yana warware sihiri, yana kuma koran aljanu, yana maganin kambun baka, yana kuma maganin mayu da dukkanin wani siddabaru da aka yi wa mutum ko ake shirin yi wa mutum. Wannan idan ka yi shi duk za ka samu kariya daga wannan abubuwan da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirrin shi ne ake ce ma komai da ruwanka. Duk wani siddabar da za a yi maka, ko kuma dai a shiga tsakaninka da wani, ko a shiga tsakaninka da matarka, ko kuma a shiga tsakaninki da mijinki, ko mai gidanka, ko kuma a yi maka aikin da za a kulle maka ƙofofin samun alkhairai, ko kuma tsautsayi da asara yana hawa kanka ko kuma kan dukiyarka. Idan kana amfani da wannan sirrin, to komai zai dawo daidai da izinin Allah. Wannan sirrin yana da ban mamaki sosai. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da wannan sirrin yake yi. Kai, kada in cika ku da bayani dai, ga abubuwan da ake nema. Na ɗaya, za ka nemi ganyen tumfafiya guda 71. Na biyu kuma za ka nemi idon zakara. Na uku kuma ƙadangare jangwalagwada. Na huɗu kuma turaren Binta Sudan, wanda in ka je wurin masu da turaruka kana faɗa musu za su baka shi. Daga nan sai a samu wannan ganyen tumfafiyan a rubuta ma kowane ganye Falaki da Nasi, Suratul Falaki da Suratul Nasi. A ƙasa kuma sai a rubuta wannan baiti na cikin addu'ar hisabi kamar haka: Subhanahu ya hafazu ma yudi'u. Sai a rufe da wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To kowane ganye dai haka za a rubuta masa. To idan aka gama shi sai a kirɓa shi a shanya shi. Idan ya bushe, shi kuma jangwalagwadar kan shi da jelar shi, wato bindin shi, shi kaɗai ake buƙata, shi ma a shanya shi ya bushe. Daga nan sai a haɗa shi da idon zakara gaba ɗaya, gaba ɗaya a daka su. Daga nan sai a ɗauko turaren Binta Sudan sai a zuba shi a ciki. Sai a zuba turaren Binta Sudan ɗin, to sai a rinƙa zubawa a ruwan wanka, ana wanka da shi, irin wankan magani. Idan ka fito wankan kuma sai ka ɗibi kaɗan ka zuba a garwashi, garwashin wuta, sai ka yi hayaƙi. Kwana 3 za ka yi kana yi ko kuma kwana 7. Duk girman samma a jikin mutum sai ya warware, duk girman shi. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai buɗe hanyoyin alkhairanka wanda suka kulle, amma dai ba wani ya kulle maka su ba kai, to za su buɗe da izinin Allah. Duk wanda ya wannan aikin na tabbata zai mana godiya kuma zai mana addu'a ta alkhairi. Kuma za ku kira mu ta lambar mu ta WhatsApp ko kuma mana comment a nan ko kuma mana magana ta WhatsApp insha Allah. Wannan sirri kada a sake a yi wasa da shi. Lallai sirri ne mai ban mamaki, mai tarin alkhairai, mai ɗimbin alkhairai. Jama'a, kada a yi wasa da shi, a gwada shi. Yana da matuƙar muhimmanci. Mai kuma neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓar mu ta wannan lambar ta WhatsApp, ba sai ya kira ba ma, ya mana magana ta WhatsApp kawai. Insha Allahu ko da yaushe muna online, za mu duba mu gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.